Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko za mu yi amfani da wannan dama wajen taya 'yan uwanmu al'ummar musulmai, musamman masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, murnar wannan rana na watan da muka shiga na haihuwar shugabanmu annabin rahama annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A tare da ni akwai ɗan uwana Malam Nasir Matazu ya gabatar da kansa. Yanzu haka muna gidan gajiyayyu wanda muka kawo ziyara a ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Muhammad Hafiz Abdullah, shugaban cibiyar Ambato ta ƙasa baki ɗaya, wanda a yanzu haka dai ba su ƙaraso ba. Malam Nasiru, za ka iya gabatar da kanka.
Yan uwa masoya Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sanar, sunana Nasir Matazu, wanda kuma nake ɗaya daga cikin waɗanda muka halarci wannan ziyara da aka saba kawowa gidan masu buƙata ta musamman da yake nan Tudun Maliki a Surat kenan a nan cikin birnin Kano, inda muke kawo ziyara ga waɗanda Allah ya ƙaddarci zamansu a wannan gida domin duba irin halin da suke ciki, domin daɗa jaddada imaninmu a kuma cikin wannan munasaba ta bayyanar fiyayyen halitta Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa irin wannan ziyara ziyara ce mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata dukkan musulmi ya rinƙa ƙoƙarin yin ta a lokuta daban-daban, musamman dai a irin wannan lokaci. Idan aka ziyarci masu irin wannan buƙata ta musamman a irin wannan lokaci, za a tuna musu da mafi girman halitta wanda ya dace dukkan abin halitta su kasance shine madubinsu a rayuwa, da kuma sauran masu buƙata ta musamman waɗanda suke gurare daban-daban wanda ya kamata a rinƙa kulawa da ɗawainiyarsu, musamman marasa lafiya da suke kwance a asibitoci. Yana da kyau ƙwarai da gaske al'ummar musulmi mu rinƙa waiwayar ire-irensu a irin wannan lokaci. Lallai za mu tuna musu da girma da daraja ta fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Zai zo.
Abokinmu ne.
Abokinka ne?
Abokinmu.
Allah sarki. Za ku gaisa yau. Ga Malam Hafiz Abdullah.
Muna miki
Muna yi miki addu'a.
Kana yi musu addu'a?
Kai mai sunanka.
Kai ma Kai mai sunanka, kai ma muna yi ma addu'a.
Mai sunanka.
Mai sunan sa?
Kai.
Ni?
Wai ya sunanka?
Ni ya sunana Adam.
Adamu. Ni ko Amadu.
Sunanka Ahmadu kai?
Eh.
Okay.
Allah baka lafiya.
Allah baka lafiya.
Eh.
Allah baka kuɗi.
Allah baka kuɗi tare.
Allah kai ka.
Kai ne Ahmadu?
Eh.
Kai kuma fa?
Ni mai kuɗi.
Mai kuɗi sunanka?
Allah biya mu bukatunka.
Allah biya ma bukatu.
Amin, amin.
Allah baka mota.
Allah baka mota.
Amin. Baka ce Allah ya kai ni Madina ba.
Allah kai ka
Allah kai ka Madina.
Madinan manzon Allah.
Allah kai ka Madina.
Madina manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah biya ma bukatunka.
Biya ma bukatu.
Amin dan isar annabi.
Amin ya Allah.
Yanzu malam zai zo. Malam Hafiz Abdullah yanzu zai zo. Munna kake yi?
Eh.
Kana son Malam Hafiz Abdullah ko?
Eh.
Na sarki.
Ina son
Sarki.
abokina.
Abokinka ne? Allah sarki. Yanzu haka ga sunan tawagar ne suke shigowa na 'yan ambato, suke ta shigowa domin kawo wannan ziyara ta girmamawa ga 'yan uwanmu wanda Allah ya jarabce su da irin wannan yanayi na cuta. Malam Nasiru, me za ka ce game da wannan tawaga da take shigo?
To alhamdulillah, kamar yadda nake gani yanzu ga wannan ita ce mota wadda Sayyid Muhammad Hafiz Abdallah yake a cikinta, shugaban wannan cibiya ta Ambato Foundation ta ƙasa baki ɗaya, kuma shugaban wannan ziyara da ake kawowa a kowace shekara. Lallai kamar yadda ake gani, Ambato Tana rawar gani ƙwarai da gaske wajen gudanar da wannan ziyara a duk shekara, inda lallai wannan abu ne mai girma wanda ya kamata ya zama dukkan musulmi masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi koyi da irin wannan ziyara. Allah kuma ya saka wa Ambato Foundation da alkhairi da take jagorancin wannan a duk shekara. Dan uwa Adam Ambassador, sai a ci gaba da fadakar da a ci gaba da nuna wa masu
To insha Allah in ana bibiyar mu za a rinka ganin yadda wannan abubuwa yake tafiya kai tsaye na wannan ziyara ta girmamawa, sannan kuma ziyara da aka tanaje ta a kan girmama matsayi da daraja na shugaban mu annabin rahama, annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka ware wannan rana domin kawo ziyara ta musamman a gidan gajiyayyu, wanda ƴan uwanmu ne wanda suka tsinci kansu a cikin wani irin hali. To alhamdulillah, insha Allah za a ci gaba da kawo abin yanda yake tafiya yanzu haka. Nan ga matan mai gayya mai tafiya sai da Murja Muhammad Hafiz Abdullah, ita ma ga ta samu halartar wannan ziyara ta musamman.
Salli ala sayyidina Muhammad huwa ka'annahu wa bal huwa huwa minka ilayka sallallahu alaihi wa ala alihi salatan ta'arufuna biha iya. Allahumma salli wa sallim wa karim wa zidatu ala sayyidatina Fatimatu Zahra'u zawjatu Ali binti Rasulullah Ummul Hasan wal Husain radiyallahu ta'ala anhu. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya da Allah ya kuma maimaita mana wannan rana wacce ban san me zan ce ba saboda farin ciki da jin daɗi. Allah ya mu da annabi, Allah ya ƙara mana kusanci da shi, Allah ya sa mu ta yin abin da za mu kusanta da sayyidina Rasulullahi bijayi sallallahu alaihi wasallama.
To yan uwa masu kallon mu, wannan ita ce matar shugaban wannan tawaga ta Ambato, sai da Murja Hafiz Abdullah. Insha Allah a kuna bin mu a hankali za mu ci gaba da kawo yanda wannan ziyara take kasancewa.
Ya hidima kun.
Yanzu haka ga mu a inda shugaban wannan tawaga na Ambato yake, Said Muhammad Hafiz Abdullah, wanda shi ƙarƙashin sa aka kawo wannan ziyara ta girmamawa. Sannan kuma insha Allah ba da jimawa ba za mu kawo duk yanda wannan ziyara take kasancewa insha Allah.
Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda ake ci gaba da kallo a wannan tawaga, gashi dai kowa ya halarta wannan guri. Kamar yadda kuke gani yanzu ga shugaban wannan cibiya ta Ambato Foundation, Saidi Muhammad Hafiz Abdallah, ya iso wannan guri ɗauke da wannan tawaga.
Victory Hall ana biyansa ko a hukumance. To mutum ne wanda ya kamata a ce an jinjina mashi kuma ta wasu hanyoyi, saboda babu shakka, babu shakka, babu shakka ana ƙoƙari. Kamar yadda muka saba duk shekara mukan zo mu ziyarce ku a ƙungiyance, inda mu mukan zo ko da ba kowa. So wani gidan zuwan mu ne, kuma muna zuwa ne don ba don komai ba mu ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala, mu ga cewa yadda mu muke walwala, mu karatu sanda muke so, mu ci abincin da muka ga dama, mu sa kaya, mu kwanta a makwanci mai kyau. Akwai waɗansu suna nan halitta ce irin mu, amma Allah ta'ala sai su da sufa daban. So dukkanin su ba wanda aka yi shawara da shi cewa ga gidan da ake so a haife ka ko unguwa ga yanayin da ake so a yi ka, haka suka wayi gari da kansu. Amma kuma wannan bai hana su yadda Allah ne ya halicce su ba. So a nan gidan muna ganin halittu kala-kala wanda zaka ga yadda suke bin Allah kuma abin sai ya baka mamaki. Ahmadu ishara ne. So ai Allah ta'ala ya ƙara muku girma kuma ya ƙara baku kariya, sannan ya ƙara sanya ku cikin lutufin rayuwa saboda arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun zo da munasabar maulidin Annabi saboda wannan wata alkhairin da ke cikinsa yana da yawa.
Ba dan shi ba da sai mu ce wato dukkan abubuwan da muka samu na garaɓasar musulunci ba dan zuwan manzon Allah ba da mu ji daɗin su ba, da ba su zo ba da ba gan su ba. Amma zuwan wannan wata shi ya zo mana da alkhairin da duk duniya take amfanarsa, shine musulunci. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allah za mu teams wanda za su shiga su ga waɗannan yara, su yi wa juna addu'a cikin hidima ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu ƙara samun godiya ga Allah kuma mu ƙara samun soyayyar Annabi tare da mu da su. Shi yasa yau 1 ga Rabiul Awwal muka zo jaddada wannan ƙauna da soyayya da kuma jinjina muku ko ma'aikata da kuma ganin su yaran ko kuma halittun da Allah subhanahu ta'ala yayi wa'anda mutane ne irin mu amma kuma da sifa daban. So wannan shine abin da yake tafe da mu kamar yadda aka saba. Ma assalamu ala barakatuh. Bismillah da
Wa zai magana?
Ta fito waje gaba ɗaya sai ta biya ne. Eh, bismillah. Eh, samu shi abu.
Ni ma ɗan
Bismillah, yawwa. Eh, samu shi abin da zai biya ni akan Allah. Samu shi abin da zai biya ni. Eh, gashi.
Okay, yawa.
Wai aljihu za a sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin ita shugaba da ta zo yanzu da mu ma'aikata da yaran gida, mu ne muku fatan alheri, mu ne muku barka da zuwa wannan ziyara. Ga har yanayi da ake ciki, mun yi farin ciki, mun ƙara farin ciki, abin ya girmama mu ya kuma ɗaukaki a zuciyarmu cewar duk da yanayin da ake ciki, yanda aka saba duk shekara ana zuwa irin wannan gida a zo a yi ziyara. Mu wannan ziyara fa ta nuna mana ƙarfin gwiwa ake ba mu mu ma'aikata. Ba ma duban ga abun da ake ba mu albashi, ba ma duban ga ƙazanta da wanda in an turo shi nan gidan in yi wuni ɗaya in ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. Ba zai karya mana zuciya ba. Zuwan ku shi yake ƙarfafa mana gwiwa, domin akwai bayan Allah da mun san cewar ba a kanmu ba ma, a ɓangare ko kuma a kanan state ɗin ma gaba ɗaya, a cikin kanan nan duk inda ya keta an san waye su. To muka ga za a wanko, akwai gidan nishaɗi amma ba a je ba, nan aka zo domin a nuna mana muhimmancin wannan gida. To wannan gida gaskiyar magana abin ana soka mana abin a zuciyarmu ne domin ya zauna a zuciyarmu, kuma mun ji daɗi. Muna fatan Allah ya ba da ƙarfin gwiwa ci gaba da irin wannan ziyara. Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah, dukkan wata buƙata da take cikin wannan ƙungiya da wannan abin da aka sassa, Allah ya biya buƙatar mu ma buƙatar mu Allah ya biya mana.
Da Allah a taru gaba ɗaya a waje, maza su tsaya.
Yara kuma Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya inganta tamu. Yaran nan kamar yadda aka sani dai, yaran nan akwai wanda za a yanzu a yau ɗin nan an tuɓa kayan wata ko wani ba zai wanku ba, sai dai a kai cikin mu sa chemical mu ƙona. Wannan wasu na san bara ba a zo da su ba, yau an zo da su wannan shekara, su zo su ga baiwar ni'imar da Allah ya musu ba za ta ƙirgu ba. Domin mu mun gama samun haka, zuciyarmu har ma da ake zuwan nan sai ya zama ma ya zama jiki, ya zama tsoka a tare da mu. Idan kana kyama ba za ka iya cin abinci, mu za mu ci abincin mu a nan, kuma za mu je mu kama su musu allura, za mu kama su mu tuɓe musu kayan su, za mu sa musu kaya. Yanzu a halin da ake ciki, wata yanzu da in ta ɗauro, in ya fito ga dutse ya ɗauka ya mulmula jefa a baki, shi ciya zai abincin ya haɗiye kansa, amma sai ga kariya daga Allah. Ko da yake malamai sun gama mana magana a dunkule, ga su a zaune sun ce da mu wayannan yaran direct yan aljanna ne. Duk wanda ya tafi a wannan siga dan aljanna ne. Domin ga su muna ganin su abin tausayi, malaman sun gaya mana ba su ba ne abin tausayi, mu ne abin tausayi. Domin yanzu mu ne musu kuka ko mu musu na da ba za mu musu na zuci, to an ce ranar gobe su suke mana kuka suna ce ya Allah ka yawa wa'ancan bayan rahama, domin sun taimake mu a gidan duniya, sun faranta mana a gidan duniya. Wannan karambani ne tuni, wannan kalmar tana nan, a nan take kalmar, domin ita aka yi mun, ita nake jaddadawa. Ubangiji Allah ya ƙara taraki, Allah Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya, kuma buƙata Allah ya biya. Ban sani ba ko shugaba za ta ɗan tofa wani abu kamun mu je.
Eh, za ta magana amma sai mu fita waje dan Allah. So jama'a gaba ɗaya su ji menene za a faɗi kuma su samu fa'idantuwa.
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina gayyato insha Allah ta'ala.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da
Eh, in Allah ya. ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبد الله ورسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Yan uwa masoya annabi, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, ko in ce dukkaninmu dai a cikin soyayyar annabi ba ƙarami da babba ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Muna muku barka da shigowa wannan wata na Rabiul Awwal, wanda yau ne 1 ga wata. Kuma al'adar wannan mu'assasa ta ambato, duk sanda wannan wata ya zagayo don mu nuna wa Allah godiyanmu, to mukan tarbe shi da wasu abubuwa na alkhairi ko?
Alhamdulillah.
Kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam ya umarce mu da mu dinga aikata alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A irin alkhairin da muka ƙoƙarin kwatantawa shine mukan ziyarci wannan gida, duk da daga nan muka tafi wasu gurare kuma, dan ba su 'yan sadaka mu juhudul muqalli, dan abin da bai kai ya taka kara ya karya ba, ba don komai ba, don godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sanya mu cikin wannan al'umma ta manzon Allah khairul umma, mafi alkhairin duk wata al'umma da Allah yayi, wannan al'umma din ne.
Sallallahu alaihi wasallam. No.
Ba wayanka ba, ba dabararka ba, ba wanda da za a halice shi ice ga al'ummar da za a halice shi ko wataƙila da wani annabi ko mursali za a tambaye shi a ina ya kamata a yi ka, shi ma zai zaɓi wannan al'umma da ko da shi ne tasa al'umma ɗin, amma zai ce a karɓi manzanci na a yi ni cikin al'ummar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka'idar shine man sana'a ilaykum al-ma'ruf wa kafi'uhu, duk wanda ya ma abin alkhairi ka gode mashi. To babu wanda ya mana wani abin alkhairi fiye da Rabbul Izzati wal Jalal da ya zaɓe mu ya sanya mu cikin wannan mafi alkhairin al'umma din.
Alhamdulillah.
Ya aka yi muka zama mafi alkhairi shine ta'amuru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da aikata alkhairi al ma'ruf irin wa'annan kenan ko? Shine yau na kawo hadisi masana ilaikum ma'ruf, kai wani aikin ƙwarai, godiya ga Allah ba ta alhamdulillah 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 kurun ba. Wannan muqamul hamd kenan. Akwai ko muqamul shukur ko e imalu ala Dawud shukur ko ayi godiya a aikace a aikata ta.
No.
Shi yasa zaka ga mai dan tufafi duk da tsoho ko sabo, mai dan omo kaza, duk mu dan hada ba dan wani abu ba, dan mu gode wa Allah subhanahu wataala.
No. Alhamdulillah.
Amma ya zami mu ƙara gode mata? Mun zaɓi irin waɗannan gidaje ne, ba mu zaɓi mu je filin ƙwallo ko mu tafi gurin wani nishaɗi ko wargi ko wasanni ba. A'a, muka ce mu je inda idan muka je dan zatin Allah muka je. Kamar irin wannan za mu samu ma'aikata ne a nan gurin waɗanda suna aiki akan waɗansu halittu irin mu, amma kai in an ce kai wallahi na awa ɗaya wani ba zai iya ba.
Alhamdulillah.
Kallon su ma za ka ga wani ya shiga irin mutanen sai ya ga cewa ba zai iya jurewa ba, ko ba haka ba, ba zai iya jurewa ba.
Yeah.
Amma kuma ga wasu ma'aikata su kuma musamman nan ne gurin cin abincinsu.
Allah.
Kai in an ce sha ruwa ci abinci duk ba za ka iya a gurin ba. Su kuma ga su dimin da'iman, ko da gwamnati na biyan su, to lallai akwai wani lada na musamman daga Allah subhanahu ta'ala wanda za mu shiga. Waɗansu da yawa mun sha zuwa da su tsawon shekaru, waɗansu kuma ba su taɓa zuwa ba sai wannan karo ɗin. To za mu shiga in Allah yadda za a shiga a kamar team team. Za mu timin gurin shiga ɗin, ba gaba ɗaya za a shiga lokaci guda ba. In mata sun gama, wacce ta da matsala ta rikicewa ko gigicewa ko wani abu, so da Allah sai wata ta wakilce ta ba ta labari in ta fito. Wanda suka san ba wannan matsalar to za su iya shiga don su ƙara godiya Allah, su ga yadda Allah ya wa'annan bayin Allah ɗin. Ba ta suka a yi su a haka ba, ba zaɓin su ba ne, haka Allah ya zaɓa ya yi su. Kai ma ba kai kace a yi ka haka ba, zaɓin ka ba ne, haka Allah ya ga dama ya yi ka. Ina fata an fahimce ni. To in ka kalle su zaka ƙara gode ma Allah subhanahu wataala. In Allah yadda idan ga jagorar gidan, wannan ita ce shugabar gidan Hajiya, kuma in Allah ya yarda na za ta gaisa da mu, in ta gaisa da mu shi kuma Alhaji Muhammad Aminu zai mana cikakken bayanin yadda za a shiga.
Malam Muhammad Aminu.
Ina fata an gane, da kuma ƙarin bayani akan abin da ban faɗa ba. Dangi dangi, Allah ya ƙara annabi wasila.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da zuwa, kuma ina taya mu farin ciki da murna na shigar wannan wata mai sa mu nishaɗi. Ko da yaushe ba wai watan muke jira ba, a cikin hakan muke a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma watan idan ya zo yana ƙara sa mu karsashi. Ba mu manta da shi ba, kullum shine a ranmu kuma shine abin ambaton mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma watan idan ya zo yana sa mu karsashi, amma zuwan kuɗin nan wallahi yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mu ji cewa maulidin ya zo. Wallahi jiya na manta cewar 1 ga wata ne yau, ina zaton sai gobe, sai aka kawo takarda gashi Ambato za su zo, na ce Allahu akbar, Allah har ya kawo mu, lokaci ya yi. Gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya. Mun gode muku da wannan irin soyayya da tasar da mu da kuke yi. Mun gode da tunawa da cewa akwai wasu bayan Allah waɗanda Allah ya ajiye, ya yi halitta ba don baya son su ba, ya jarabce su da wannan larura ba don baya son su ba, mu kuma ya hana mu wannan larura ba don cewa ya fi son mu ba. Wannan ya ishe mu abin godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Ya isa mu gode wa Allah akai.
Alhamdulillah.
Mun gode muku, ba abin da zan ce, daɗin ganin ku ma kawai alhamdulillah. Ba abin da za mu ce da jagora na wannan tafiya sai dai Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Amin.
Ubangiji ya ƙarfafe shi. Allah ya ɗaukaka wannan ƙungiya ta Ambato. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya ƙara mana kusanci.
Amin.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ninka muku duk wanda ya ba da kobo taro a cikin wani abu, Ubangiji ya ninka masa.
Amin.
Allah ya sa ya ɗauka a gidan aljanna. Allah ya raba mu da wannan sarari na duniya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Annabin da insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Girma sai ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masoya manzon Allah, mu ne muku fatan alheri, mu ne muku barka da zuwa. Wannan gida gidan Tori,
Lala na nisan can su matso kusa, ba ɗaukan hoto aka zo.
wannan gida gidan Tori gida ne an hassasa shi tun a shekara 50 da wani abu, wato 1968 aka kafa wannan gida, 1968 ga wata mutuniya Amerika ana kiranta Elizabeth Tori.
Me haka?
To, malamai sun ce ba wanda zai shiga hurumin Allah da bawansa, ita ba musulma ba, ba 'yar ƙasar nan ba ce. To, a 1978 kuma gida aka nuna mata mutanen ƙasar, mutanen jihar suna buƙatar gidan, ta miƙa gidan nan a wannan shekara, shekara 10 ta tana gudanar da gidan nan. To kuma a wannan lokaci aka karɓi wannan gida, gwamnatin jiha ita take gudanar da gida har zuwa yanzu. Mun san a nan gaba za a bar gidan ana kiransa gidan Tori, amma malamanmu za su ɗauke wani suna muhimmi kamar Zainab ko Aisha ko Halima ko suna dai mai martaba a saka mata, a saka Tori sunan gidan nan, amma ana kiransa a gidan Tori, amma ana kiransa da sunan wannan baiwa Allah, mai wa sunan matan manzon Allah, mai wa sunan ƴar manzon Allah ne. Muna fatan haka. So wannan gida dai yanzu ko da za mu shiga ciki, wasu yaran ba za ku samu ganin su ba domin tsirara suke. Abin da ya samu kaɗan bayyana haka domin ke ko kai ka ƙare Allah godiya cewar ga wani mutum ne ɗan uwanka, amma Allah ya jarrabe shi, ya ɗauke masa wani abu daga cikin ni'imar da ya maka domin ya zama aya a gare ka. Mun sa shi a cikin ɗaki domin ba za ku iya shiga ki ga ƴa mace ta kai munzalin ƴa mace kamar ki ko sa'ar ki ko ta girme ki tsirara, ba za ki ji daɗi ba. Haka kai ma ba za ka so ɗan uwanka namiji ya kai munzalin mutum a ce ka je ka tar da shi tsirara, ka je ka gan shi ido da ido, ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka mun kawwame su, wasu ba za ku gansu ba sai dai waɗanda suka zama da ɗan dama dama za ku gansu, ku ziyarce su. Amma duk hidimar da aka kawo, waɗanda suke tsiraran nan su ma suna morarta, domin Allah ya alƙawarin duk wanda iya wani damuwa a gidan duniya, shi kuma zai yi wani damuwa duniya da lahira. Wannan karambani ne, tuni malam ya riga ya yi magana a dunkule. Saboda haka wato yaran nan suna da cases ɗinsu, wato lauyoyinsu hawan hawa ne. Akwai mahaukata tuburan, kuma yanda muke samun yaran nan ta hanya uku ne. Don an ce gidan marayu gidan marayu ne, domin wani tsinto shi ake, iyayen suna ganin sun haifi mai nakasa ba za su iya maintaining ba, su je su jefar. Wani kuma ajiya zai kawo ya ga cewa shi gaskiya ya gaji, ya je da wano an rubuta masa magani na wata 3, ba shi da maganin, ba shi da kuɗin da zai siya na sati ɗaya. Saboda haka sai ya zo ya kawo ajiya. Idan gwamnati ta buƙaci hakan sai ta kawo ta ajiye masa. Kuma wato wasu daga cikin yaran sun tafi. Akwai yaron da aka kawo mana daga Falgore cikin daji, shi kuma baya sa sutura, amma kuma ya zama dattijo ya girma, ba zai sa sutura ba, ba zai ci maka tuwon shinkafa ba, zai ci maka gurasa ba, wani abinci da zai ci maka sai dai madara zai sha.
Ko 'ya'yan itace. Kuma in ya ga dama, yanzu muna tsaye da shi a nan, duk inda ya so ya hau zai tsalle ya kama sama ya hau. To Allah ya masa rasuwa. Da kun ga irin abubuwa halitta daban-daban, kuma a hakan malamai suna gargaɗan mu. Ka bar ganin an kawo wannan, zai iya zuwa maka a sigar mutum in ka zalunce shi, wani yana da haƙuri, wani bai da haƙuri. Saboda haka muna fatan irin wannan zuwan a taya mu addu'a, kuma gidan kamar addu'a ake masa, domin duk wani shaɗabibi ma ba zai tasiri a gidan ba. Muna fatan a taya mu addu'a, Allah ya sa mu gama lafiya. Da mai hankali ma ya ka kare, balantana mutumin da yake da matsalar ƙwaƙwalwa. Kuma kamar yadda na gaya muku, yanzu wasu suna nan, yanzu a yau an tuɓe wasu kaya sun yi najasa sau uku, sau uku a dare ɗaya. A wannan kayan da me za mu kashe ƙwayoyin cutar? Sai dai a kai rami a ƙona a binne. Don haka gidan nan muna buƙatar kayan sawa, tsoho ko sabo. Muna buƙatar abinci ɗanye ko dafaffe. Muna buƙatar kayan wanki tsakanin omo, haifo, data, duk wani kaya da za mu kashe ƙwayoyin cutuka duk muna buƙata. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba da ƙarfin gwiwa, Allah ya sa a gama lafiya. Kuma wannan gida gaskiya gida ne wanda yake zai zame maka darasi, domin shan magani barkatai ina kawo irin wannan yaran yadda aka ce, Allahu alam. Drug abuse ɗin, shan magani barkatai ina kawo irin wannan yaran. Haka kuma accident, wasan banza ina kawo irin wannan, domin ƙwaƙwalwa an ce yaron ne kamar lantarki, da ta yi spark shikenan magana ta ƙare. Ana fahimta ta? To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya kiyaye mu, su kuma Allah ya ba su lafiya, muku Allah ya kiyaye mu. Kuma wannan yara dai kamar yadda malam ya gama magana, haka suka tsinci kansu, kuma haka Allah yake son su. Mu kanmu yanzu a san ranmu mu so su zama masu hankali, muna admitting amma ba ma discharging. Za mu karɓi patient amma ba za mu yi discharging ba, domin wani sanadiyar yanzu mun sa su a ɗaki, za su karɓi umarninmu mu shimfiɗa musu katifunsu da bargo, mu ce ku kwanta, su kwanta.
Ba sallama.
Amma muka ba su minti 10 duk za ka je kusa da su sun kewaye gurin a kwance, a haka suke a kwance, a wato a tsaye suke baccin, an bar katifar. Wani kuma da zai taraya masa sai ya farka katifar, sai ya dinga cin soson, shine abincin cinsa. Saboda haka idan sun tashi faɗuwa, mutumin da yake bacci a tsaye akwai control? To idan suka yi wata faɗuwa sanadiyar barin duniya kenan. Akwai wani abu da ake cewa head injury, raunin ƙwaƙwalwa. Idan ya buga kansa a floor ɗin ko a bango, in ta buga kanta shikenan ta samu wani. Shi kuma head injury jini ne ta kunne, ta hanci, ta baki yake zuba, kan aka ɗauki ya mutu. Dan wani lokacin ita shugaba ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 za ta yi kira mu ce wance ta mutu. To ba za mu yi mamaki ba, za mu ce a garin yaya, mun bar ta lafiya, mun bar shi lafiya. Saboda haka za mu zo komai dare za a yi ƙoƙarin a gyara gawar. Idan ajiya ce mu kira masu ita, in kuma namu ne a bandan wanda aka yar ne sai mu jana'izarsa. Ubangiji Allah ya tukuce da gidan aljanna. Shugaba Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Kuma Ubangiji duk kuma malamai sun faɗa, duk kana da wata buƙata, wayannan kai tawassuli da wannan yaran Allah zai biya maka. Mun yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya mana buƙatar mu, Allah ya sa a gama lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara taraki. Muna godiya.
Maza za su fara shiga ko mata?
A'a, mata sai mu ɗaya mata.
Mata to.
Eh.